Littafin Sirrin Bires, kashi na 14. Jos. Tima ce zaune a kan cinyar dadinta, tana zuba masa taɓara, shi ko yana biye mata. Sai ga mom ta fito daga bedroom ɗinta za ta shiga kicin. Ba ta ce musu komai ba, ta wuce abunta. Dab da za ta shiga kicin ɗin, ta ji saukar wata magana da Tima ke gaya wa dadinta, wanda ya saka ta sai da gabanta ya yanke ya faɗi. Ba komai ta ji ba illa abin da ta ce, "Dad, ban da lafiya, ina so ka kai ni hospital, domin kullum sai na zazzaɓi cikin dare daidai, kafin da safe kuma sai na warke." Shi kuma Alhaji Sharif hankalin shi a tashe ne, saboda baya son abin da zai taɓa masa 'yan lelen tashi, ba wai don rashin lafiyanta ba. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode sosai. Wannan furucin ne ya hauro ma da mom faɗuwar gaba, zuciyarta sai harba yake da ƙarfi, saboda gani take zargin da take yi a cikin wannan al'amarin nasu ya tabbata. Cikin tashin hankali ta ce, "Ya Allah, ka duben a cikin wannan lamuran. Allah, kar ka ɗora mana abin da ba za mu iya ɗauka ba." Ta gama faɗar haka ta juya zuwa bedroom ɗinta tare da yin wani uban tagumi. Can kuma ta fito ita da Daddy, shi ko kamar wani zararre haka ya tashi ya kwashi Tima suka yi hospital. Wannan kenan. Sokoto, Alhaji Sunusi ne zaune a falo masaukin Zen, yana kora musu bayanin yadda suka yi da malama akan zancen maman Niyami, inda duk ya gaya musu duk abin da ke faruwa. Ta ce ba damuwa, kwana 3 insha Allah komai menene, in dai akwai sihiri a ciki, to tabbas komai zai daidaita. Cikin jin daɗi suka yi masa godiya sosai, kana ya yi tafiyarsa. A cikin wannan kwana ukun ne suka samu suka yi abin da ya shigo da su garin na asali, har suka ga Niyami. Kuma a wannan kwana ukun ne wani abin mamaki ya faru. Ranar da kwana ukun ya cika, ranar ce maman Niyami ta tashi daga bacci, ta miƙe tana faɗar kalmar da Niyami bata taɓa jin ta faɗa ba. Wannan kalmar ba komai ba ce illa kalmar shahada, inda take harda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kana ta dafe kanta da ƙarfin gaske tana maimaita wannan kalmar da take yi. Cikin jin tsoro Niyami ta miƙe ta tinkaro ta tana faɗar, "Lafiya mai ammi, me ya faru?" Kai ita kam maman Niyami bata ce mata ko ƙala ba. Niyami ta yi shiru tana ta dubanta, ta lura wannan ta faɗa duniyan tunani, tana sauraron tashin hankalin da take ciki. Ta ɗauko kusan minti 30 a hakan, duk hankalin Niyami ya tashi matuƙa, har ta fara tunanin neman taimakon mutane. Sai da ta kai tsawon lokuta kafin nan a razana tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Salwa. A razana Niyami ma ta zo gunta tana faɗar, "Lafiya dai ammi, wace ce Salwa kuma?" Juyawa ta yi tana kallon Niyami, ta ga dai tabbas ita ce a gabanta, ba mafarki take yi ba. Ai kuwa ta ƙarasa da kuka kamar ranta zai fita. Niyami ta yi tambayar duniya amma ina, ta ƙi ba ta amsan komai, sai famar kuka take yi wanda ita kanta bata san me dalilin kukan nan ba. Har zuciyarta ita ma ta fara kukan, ta ƙarasa kamar wani marasa galihu. To fa, kusan dai a haka suka wuni ranar, ba wanda ke da daman kulawa da ɗan uwansa akan ya ba su haƙuri akan ya daina wannan kukan. Mamanta bata ce komai ba. Suna cikin wannan yanayin ne bayan la'asar su Alhaji Sunusi suka dira a gidan, shi da Zek da kuma Kamal. Tabbas sun yi matuƙar mamaki yanayin da suka same su a ciki, amma ba su wani nuna hakan ba a fili ba, illa ma tambayar da Alhaji Sunusi ya shiga yi wa maman Niyami ɗin na son sanin abin da ke faruwa da su. Amma ya yi juyin duniyan nan ta ƙi magana.
Sai famar kukan da take yi, haka yasa ya ce, "To tunda ba za ku yi magana ba." Sai famar kuka da take yi, haka yasa ya ce, "To tunda ba za ku yi magana ba, mu bara mu yi abun da ya kawo mu." Ya fara yana gyara zamansa, kana ya ce, "Ba dai na san kin shaida wayannan yaran ba ko?" Ya faɗa yana nuna mata Zek, kana ya ci gaba da faɗar, "To magana ce mai girma suka zo da ita ta neman auren 'yarki Niyami. Idan kin amince sai a yi kyakkyawan bincike a kansu." Kafin ta yi nisa, wata irin ɗagowa maman Niyami ta yi kamun ta buɗe baki cikin kukan da take yi ta ce, "Ni yanzu ba wannan ba ne a gabana Alhaji. Buƙatata shine family na. Ina so na koma gare su. Ban san ya aka yi na zo nan ba. Ban san a wani hali yarana suke ba. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba muddin ban gansu ba a tare da ni ba. Please don Allah Alhaji ka taimaka min." Kallon kallon aka tsaya yi tsakanin Niyami da su Zain, kallo iri na mugun mamaki. Shi ko Alhaji Sunusi ko a jikin shi, domin ya san tabbas in dai akwai sihiri a ciki to haka ne za ta kasance. Nisawa ya yi kana ya ce, "Ki daina kuka maman Niyami, dama abun da ya kawo mu kenan har da wayannan yaran da ke son 'yarki, domin dukkansu suna so a haɗa ki da yaranki, sai dai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba sai da wata alaƙa mai ƙarfi tsakanin su, kuma kin ga aure ya kau da komai, sabida hakan ne muke neman yardarki, domin kin ga wanda ke son nata suna da shi Zirƙibilu Almushin kuma ɗan Saudiyya ne, Balarabe ne, ba Hausa Fulani ba ne. Sauran kuma bara ku ji duk yadda suke." A nan dai ya shiga bata labarin su Zek from A to Z sai da ya kai ƙarshe kana ya ce, "Yanzu haka idan kin amince, gobe idan Allah ya kai mu mahaifin shi zai shige garin wurin neman auren 'yarki. Zancen ko bincike na yi duk wani abun da ake yi game da wannan, har garin da suke zaune na saka a bincika min ko su waye, kuma alhamdulillah ba a samu wani abun matsala ba a tattare da su ba gaba ɗaya." Sai da ya kai ƙarshe kana ta duƙar da kanta ƙasa ta ce, "Ni ban da jayayya Alhaji, in dai ka yarda da su shi kenan, amma zancen neman aure ai dole ne ga familin mahaifinsu za a yi, kuma ni ban san a ina zan same su ba yanzu haka ne, amma kar ki damu, wannan ni nan zan tsaya ma Niyami a matsayin uba har aurenta insha Allah." "Shikenan, na gode sosai Alhaji, Allah ya saka da alkhairi." "Duk yadda ka yi daidai ne Alhaji, na san ya sanya wannan auren naku albarka." Aisha ta faɗa tana kallon Niyami. Duk wanda ke wurin kallonta ya yi kamun Niyami, Aisha kuma Ammi? Wace ce haka? Ɗagowa Ammi ta yi daga kallonta kafin ta yi murmushi ta ce, "Ke ce Aisha mana, akwai wata bayan ke?" To fa, ikon Allah, dama sunanta Aisha, shi ne ke kiranta da Niyami, cewar Alhaji Sunusi. "Eh Alhaji, sunanta Aisha, ‘yar uwata kuma Khadija, ɗayar Fatima, hakan abbansu ya raɗa musu. Sai dai ni kaina ban san ya aka yi nake kiranta da Niyami ba." Ikon Allah shine abun da ya fito daga bakin Zain da Alhaji Sunusi. Shi ko Zek maimaita sunan kawai yake yi a ransa. Aisha, to yanzu shikenan zance ya ƙare, abun da kawai zaki gaya mana shine ina ne garinku, kuma wane lokaci kike so a ɗaura auren Niyami au Aisha? Ɗan murmushi ta yi kana ta ce, "Zancen aure yana hannunka Alhaji, in dai Aisha ta amince to yanzu ko yanzu za a ɗaura banda jayayya. Garinmu kuma Kwara State ne." Kwara? Kwara State ne Alhaji. Shikenan ba damuwa, Insha Allah gobe idan an sauko daga masallaci za a ɗaura wannan auren. Daga nan sai mu saka ranar zuwa garin naku. Ko ya kuka ce? In ba ku shirya auren ba kuma yanzu, sai a bari sai lokacin da kuka shirya. Ya ƙarasa zancen yana kallon Zain. Cikin sauri ya ce, "No Alhaji, mu a shirye muke wallahi, ko yanzu za a ɗaura, banda jayayya." To shikenan, ba damuwa. Allah ya kai mu goben lafiya. Amin Allah, suka faɗa a tare, kana suka miƙe za su bar gidan. Amma har yanzu daga Zek har Niyami ba wanda ya ce komai cikin zancen, tunda dukkansu ba ma'abota surutu ba ne. A hakan suka yi wa maman Niyami sallama suka tafi abinsu. Wannan kenan. Suna komawa masaukinsu, Zek ya kira Almushin ya gaya masa duk yadda suka yi. Cikin farin ciki ya ce insha Allah gobe kafin 12 PM yana Najeriya, da shi za a ɗaura auren. Aiko Zek ya ji daɗin hakan sosai. Ba shi ba, ko su Kamal sun ji daɗi, saboda kawai an nuna wa Dad cewa Zek na da gata, ba dole sai shi ba. A kowace ƙasa, a kowace duniya suke son Niyami. A hakan suka kwana, ba wanda ya ce wa kowa komai, daga ita har maman nata, kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Wannan kenan. Jos, zaune Tima ita da wata ƙawarta suna chat a Instagram. Kawai sai ƙawarta ta ga picture ɗin Khadija inda ake mata birthday cika shekara 17 a duniya. Ta yi ado cikin kayan sarauta, sarautar Agadas, ga kuyangu duk a kewaye da ita. Cikin mamaki Munira ta ce, "Tima, yaushe kika yi wannan editing ɗin? Kin yi kyau wallahi, kamar wata 'yar sarki." Ɗagowa Tima ta yi tana kallon abin da Munira ke nuna mata. Ta cikin mamaki ta ce, "Wallahi ni kam ban yi komai ba. Please, an jima za mu fita." To fa, maybe wani masoyinki ne ya yi miki ya ɗaura. Bara mu yi liking abun kana mu yi magana da shi. Tima bata ce mata komai ba har Munir ta shiga yi wa wanda ya ɗaura abun magana, kamun cikin sa'a ya yi accepting ɗinta. Bayan duk sun gama gaisawa ta ce, "Guy, wannan picture ɗin da ka ɗaura ya yi min kyau. Please, ya aka yi kai wannan editing ɗin?" "No, ba editing ba ne, picture ne na wata babe. Wallahi kawai na ɗaura cousin ɗin abokina ne, 'yar sarkin Agadas." Cikin mamaki Tima da Mira Musa suka kalli juna suka sheƙe da dariya. Mira ta ce, "Ikon Allah, amma kuwa ta burge ni wallahi, domin ta haɗu. Ya sunanta, please?" Dariya wannan guy ɗin ya yi kana ya ce, "Sunanta Khadija Almustapha." Ya yi kyau, na gode sosai, sai mun ƙara magana. Ok, bye." Shi ma ya faɗa kana suka sauka a online ɗin. Daga Tima har Munira dariya suka yi suna faɗar, "Wallahi akwai maƙaryata a duniya, amma wannan guy ɗin sai mun ƙure shi. Please, ki mayar da shi boyfriend ɗinki, kin ji?" Tima ke cewa Munira hakan. "Kar ki damu ƙanwata, ai mayar da shi ya zama dole, domin sai mun ga ƙarshen ƙaryansa." Tima za ta sake magana kenan kiran wayar dadinta ya shigo. Haka ya sa ta yi shiru tare da ɗauko wayar cikin zumuɗi tana faɗar, "Hello my sweet daddy." Daga ɗaya ɓangaren daddy ya murmushi mai ƙayatarwa kana ya ce, "Tima, ki dawo gida yanzu please, kin ji 'yar daddy?" "Okay, I will back now." Tana gama faɗar haka ta miƙe tare da yi wa Munirat sallama tana faɗar za su haɗu anjima, saboda yanzu akwai important abu da za ta yi. Wannan kenan. Kwara State. Cikin ɗaga murya Delson ke faɗar, "Impossible, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Don rashin sa kawai sai a raina mutane hankali, wani rarrashi. Haba, ai wallahi ba za a bari ba. Sarautar bai zo mata ba. Wannan wani irin zalunci ne? Tabbas ba za mu yarda ba, kuma ba za mu zuba ido muddin muna raye." Ai kuwa dai kuna rayen za a yi, cewar Uncle B da shigowarsa kenan part ɗin. Mom Delson Ya ji ta faɗa haka Dalson ɗin ke yi. Baki ya buɗe zai yi magana, cikin sauri Mom Delson ta ɗaga mishi hannu tare da girgiza kanta. Haka ya isa, shiru. Shi ko Uncle B wata fefa ya ajiye wa Mom Delson mai ɗauke da Tambarin masarautar tasu da wani rubutu, yana faɗar, "Tun da kin hana kowa shiga gun sarki, ki kai masa ke da kanki ya sa hannu ko ɗaya daga cikin yaran ya saka. Duk lokacin da kuka ga dama zan zo na karɓa." Yana gama faɗar hakan ya juya ya bar ɗakin. A zuciye Delson ya ɗauki fefa zai yaga. Mom Delson ta riƙe tana faɗar, "No Delson, ka bari kawai, lafiyar mahaifinka a yanzu ta fi mana komai. Ka bari ya samu lafiya tukunna sai mu yi komai menene." Ta ƙarasa zancen tana janyo yaron nata a jikinta tare da rungume shi. Wannan kenan. Tima na shiga gidansu ta ga Ummi zaune a falo tana kallo. Ƙarasowa ta yi wurinta ta zauna tana manna mata kiss a goshi ta ce, "Ummi, Ummi na, I miss you." Shafa kanta Ummi ta yi kana ta ce, "Miss you too. Tashi maza ki je gidan Hajiya Zainab, tana jiran ki, za ta yi miki gyaran jiki domin tafiya za ta yi, kuma kin ga za ku yi party gobe da daddare ko?" "Eh Ummi, amma Daddy na ya kira ni, bara na gan shi tukunna zan je." "A'a, ban yadda ba, ki je maza ki dawo kafin nan shi ma ya dawo domin ya fita yanzu." Mai Ummi ta faɗa ko a jikinta, duk da ta so ganin Dad ɗin nata, amma hakan ta sake fita tare da nufar gidan Hajiya Zainab kamar yadda Ummin nata ta ce mata. Shi kuwa Dad yana nan yana jiranta, amma shiru. Haka ya sa ya ɗauki waya ya kara a kunnen shi. Cikin mamaki yake sauraron abubuwan da take gaya masa. Wai Ummi ta ce baya nan. Basarwa kawai yayi, jin ta ce gyaran jiki za a yi mata, haka yasa ya ce, "Okay, ba damuwa, ni ma tafiya zan yi, amma gobe gobe da safe zan dawo. Ki gyara min jikin naki kafin ki zo, kin ji ko my sweet baby?" "Okay my dad, bye bye," ta faɗa ya kashe wayar. Allah sarki, duka duka ne ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin wannan daɗin da kuma 'yar tasa Tima wanda yake shan romonta.